Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Mamuji.
Kuma masu sauraro, a baya mun tsaya ne a inda Hamid da Tamir suke a cikin asibiti, har ma shi Tamir ɗin ya bi bayan Hamid zuwa ɗakin da aka kwantar da wife to be ɗinsa kamar yadda ya faɗa. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A hankali idanuwan Nazili ke motsi saboda hawayensa da ke shiga cikinsu. Hawayen budewa suka fara, idanuwan suna lamshewa har suka buɗe gaba ɗaya. Dishi-dishi take gani saboda nauyin da suka yi kwana 2 ba buɗe su ba. Fuskarsa take kallo tana limshe idanu cikin ciwo, sai ta ɗan motsa hannunta tana son shafo fuskarsa. A nan ya lura da ta farfado. Wata irin dariya mai haɗe da kuka ya fara saki yana haɗa fuskarsu. Ko kalma ɗaya ta kasa fita daga bakinsa sai zallar farin cikinsa. Limshe idanu ta yi za ta buɗe, da ƙyar ta yi magana, bakinsa kawai ya jefa a nata. Bai ko tsaya la'akari da kwanakin da ta yi a kwance ba, kuma sam bai tsaya tunanin su inna na ɗakin ba. Hamid kuwa yana waje yana waya. Yana gama wayar ya juyo da nufin komawa ɗakin. Cikin tsautsayi ya ji ya yi karo da mutum har sai da wayarsa ta faɗi ƙasa. A tare suka ɗago idanuwansu suka shiga cikin na juna. Ai nan take wani irin shock ya shige su, har dai Fanna da ba ɓata lokaci ta gane son sa ne mata shigar sartse. Shi ma iya burgewa ta burge sa, amma kamanninta da Tamir ne da kuma wallet ɗin Nazili ɗinsa su suka fi ɗaukar hankalinsa. Tabbas da ba tsananin so yake wa Nazili ba da sai ya ce ya samu mata, to amma zuciyarsa ba za ta iya barin Nazili ɗinsa ba. Cikin classic voice ɗinta ta ce masa, "Sorry, I was in hungry, so wallahi ban lura ba." Karɓar wayar sa yayi yana ɗan sakar mata murmushi ya ce, "No, it is okay, ni ma ban lura ba, ina sauri ne." Murmushi ta saki tana cewa, "Shikenan, tunda kowa ya ce ba komai." Suna waiwayen juna suka wuce, kowa da abin da yake ayyanawa a ransa game da junansu da suka ji. Kai tsaye ɗakin ya shiga daidai lokacin da su inna ke ƙoƙarin barin ɗakin saboda ganin abin da ya fi ƙarfin idanuwansu. Idanunsa ne suka yi masa mummunan gani, sai da wani jiri ya ɗan ɗebe sa, ya yi saurin dafa bango. Wani mahaukacin kishi da baƙin ciki suka rufe zuciyarsa. A hasalance ya isa gaban gadon ya fisgo Nazili daga jikin Tamir, amma kasancewar Tamir ba ƙaramin riko ya yi wa abarsa ba yasa bata baro jikinsa ba. Rai a haɗe Tamir ya ɗago yana kallon aminin nasa cikin tsananin ɓacin rai. Zai yi magana Hamid ya riga sa da cewa, "Let go of her before saying anything because I can't stand to see her in someone's arms. She is my wife too." Tas tas sa Tamir ya watsa masa wasu lafiyayyun maruka a tare, jikinsa na wani irin mazari. Ƙoƙarin sharara masa wani marin yake, inna ta yi saurin riƙe sa cikin tsananin mamakin mugun kishin da take hangowa a tare da shi, wadda tuni suka tsorata saboda 'yan mazan kowa jikinsa rawa ya ɗauka. Fanna da ta biyo Hamid tana shigowa ɗakin ta ga bi ɗinta, ga Nazila kwance tana nishi, sannan ga Hamid a tsaye suna muzuran ɓacin rai. Da gudu ta shiga ɗakin su tana kallon yayanta da idanunsa suka kaɗa zuwa ja. A fusace Hamid ya nufi Nazila zai ɗauke ta su bar asibitin ma gaba ɗaya. Tamir ya sha gabansa yana cewa, "Duk inda hannunka ya sauka kan rayuwata Nazil ɗina, I swear I won't hesitate to rip out your heart." Kallon rainin wayo Hamid ya watsa masa, shi ma rai a ɓace wuce sa zai nufe ta. Da sauri Fanna ta sha gabansa tana hawaye tana roƙon sa kada yayi. Fincike ta yi gefe yayi, wanda hakan ya ƙara kular da Tamir. Ya juyo a fusace shaƙo saye nan hankalin kowa ya tashi, suka taru suna son kwatar Hamid amma sun kasa saboda ya ji maza. Kuka Fanna ke yi sosai, hakan su inna ga Hamid ɗin idanuwansa sun firfito har idanunsa sun fara juyewa. Da gudu Fanna ta fita ta yi gurin Dad da ke gurin Wali tana kuka a ruɗe take faɗin, "Dad, Dad, bi zai kashe wani." A ruɗe Dad ya miƙe, ba su tsaya wata wata ba suka bar ɗakin, wanda Hajiya Zinatu da za ta shigo ɗakin ganin sun fita ta yi saurin laɓewa har suka fice. Ta yi saurin faɗawa ɗakin saboda yau ta samu damar da take jira akan Walid ɗin. Har Dad da wasu likitoci aka taru amma an kasa ɓamɓare Hamid daga shakar mazaje. Nazili da ke fidda numfashi.
Numfashi a hankali ta sako gadon, jiri na ɗibar ta, tana dafa bango. Ko gani ba ta yi sosai ta nufo su, hannu na rawa irin na marasa lafiya ta ɗaga ta ɗora a kafaɗar Tamir. Dukkanin su Dad da ke riƙe da shi bai hana sa jin saukar hannunta a hankali jikinsa ba. Da sauri ya juyo, lokacin ta yi baya za ta zube saboda jiri, kafin kyaftawar ido ya saki Hamid ya riko ta jikinsa. Aikuwa ta kankame sa tana kiran sunansa a hankali. Kara kankame ta yake yana cewa, "Yes, my Nazili, ni ne. Yomir, please don't close your eyes. Open them and see, ni ne. Ni ne a gabanki." Ganin numfashin tana neman ɗaukewa ne da gaske yasa shi daga murya cikin ihu yana kiran sunanta, amma ina. Fanna ce da Anti Sa'ada suka fita cikin rudu har suna gwarewa suka kira dakta. Shi kansa dakta a ruɗe ya zo, yana ganin halin da take ciki ya ce nurses su ɗauke ta maza a maida masa da ita emergency. Ganin nurses ɗin kamar ba sa sauri ne yasa ya miƙe ɗauke da abar saye gaba da wani irin sauri. Rufa musu baya su Dad da su Inna suka yi hankali tashe. Hamid kuwa a fusace ya miƙe daga durƙushen da yake, zuciyarsa na wata irin tafasa, ga wata muguwar shawara da zuciyarsa ke basa. Wani shu'umin murmushi ya sake yana cizon leɓe, a hankali ya ce, Tamir Z Umar, you will pay for this. Da gani har kai babu wanda zai same ta. Za ka ƙarasa rayuwarka cikin baƙin ciki tare da ciwon rasa ta a duniyar gabaki ɗaya. Ficewa yana ƙara ɗaukar mugayen shawarwarin da zuciyarsa ke basa. Kai da kawo yake a bakin ƙofar hankali tashe, don ko gani baya yi sosai. Dad nake ƙoƙarin ya ga ya lallashe sa ya kwantar masa da hankali. Inna da Anti Sa'ada har ma da Fanna na zazzauna a gefe, su ma suna jiran tsammani. Hajiya Nuratu ce ta shigo asibitin, kai tsaye ta nufi ɗakin don ita bata san wainar da ake toyawa ba. Turustai tana kallon ɗakin, ganin ba kowa a ciki har Walid ɗin da ake jinya. Toilet ta duba ta ga ba kowa, ta dawo ɗakin ta tsaya tare da fiddo wayarta daga jakarta ta lalubo nambar Tamir. Kira kusan biyar ta masa amma bai ɗaga ba. Nan mamakin ta ya ƙaru, ta koma kan kiran Fanna, ita ta wayar ko shiga ba ta yi. Zuwa lokacin hankalinta ya fara tashi. Ta kira wayar Dad, kiran farko ba ɗaga ba, sai da ta kuma kira ya ɗaga. Hankali a ɗan tashe ta ce, "Me ya samu kowa ne? Ina ta kira ba ku ɗaga ba. Gani tun ɗazu a ɗakin Walid ɗin amma ba kowa." Aka salace faɗa mata abin da ya faru kafin ya dora da faɗin, "Ki zauna da Walid ɗin kafin nan ɗin mu ga yadda jikin nata zai yi, saboda Tamir ya matsa sosai zai fita da ita. Na ce ya bari ta farfaɗo tukunna." Gyara tsayuwa tai tana cewa, "Ban fa gane wani Walid ɗin kake magana ba, saboda ban samu kowa a ɗakin ba." Miƙewa Dad yayi da ƙarfi yana ɗan satar kallon gefen da Tamir yake, amma ga mamaki sai ya ga shi Tamir ɗin ma ya kafe sa da idanu. Sakin murmushin ƙarfin hali yayi yana haɗa zufa ya matsa gefe tare da basu baya. Hankali tashi ya ce, "Walid baya ɗakin? Dan yana ina?" Katse kiran yayi yana fa ɗakin a rikice yana haɗa gumi. Yana isa ɗakin ya fara lalleka ko ina na ɗakin yana faɗin, "A nan muka bar sa, yana cikin ɗakin nan fa." Wasa farin girki sai gashi an dufe asibitin tsaf babu Walid. Likitoci da nurses har ma da security hankalin su tashi yayi sosai, har dai ganin shine jika ɗaya tak ga Alhaji Zad Umar ɗin. Hajiya Nuratu kuwa kuka ta sa musu wiwi akan sai an nemo mata jikanta. Shi kansa Alhaji Zad hankalinsa a tashe yake dan tuni ciwon sa ya fara barazanar tashi, amma yana daurewa saboda tsoronsa ɗaya kada zancen ya kai ga Tamir, saboda damuwar da yake ciki ma yanzu ta yi masa yawa, bari ya ƙara da taɓatan Walid ɗin. Lallashin Hajiya Nuratu ya wuyi, amma ina, kuka take bakin rai. Jami'an tsaro kuwa tuni suka zagaye asibitin ana tsananta bincike. Dakta na ya fito daga ɗakin, fuskar sa ɗan sake, mika Tamir hannu ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, Mr. Romeo, your Mrs. Juliet is okay now, so anything za ta iya farkawa lafiya kalau." Ajiyar zuciya ya saki yana kallon ƙofar ɗakin, bai tsaya komai bai faɗa ɗakin. A hankali ya isa bakin gadon ya zauna tare da riko hannunta ya damƙe cikin nashi. Bai san da hawaye suka ɗigo daga idanuwansa ba suka ɗiga a hannunsu. Murya na rawa ya fara magana a zuciya karye, "In my world life I never thought I would love someone like this. Being with you is my fate. You are my life, my savior, my me." Hawayensa ne suka ƙara gudu, muryarsa ta ƙara karyewa, ya ci gaba da faɗin, "I tried very hard to muster up the courage. I love you, my savior. I love you so very much that I can't even thinking of anything." Su Fanna da ke tsaye a ƙofar ɗakin banda hawaye ba abin da suke saboda tsananin tausayinsa idan ya ji batan ɗansa Walid. A hankali idanunta suka fara buɗewa, tana gani dishi-dishi har suka buɗe a kansa. Idanuwanta suka sauka, yana riƙe da hannunta ya kifa kansa a kansu sai hawaye yake. Limshe idanu ta yi hankali ta sake buɗe su a kansa. Wani sabon sansa ne ke ƙara tsima a zuciyarta. Idanuwanta suka cika da hawaye. Ta ɗago ɗayan hannunta a hankali ta ɗora a kansa. Ɗagowa da suka haɗa ido da ita, ya sakar mata wani lafiyayyen murmushi yana ƙara ƙanƙame hannunta. Murmushin ta sakar masa ita ma a hankali cikin rashin ƙarfin jiki. Tasowa Ya manna mata kiss a hankali a goshinta. Lokaci ɗaya suka sakar wa juna murmushi yana kafe ta da idanu. Juyar da kanta ta yi tana ɗan rintsa idanu saboda kallon da kuma ƙwayar idanunsa za ta haifar mata. Hakan da ta yi sai ya ji wani sabon masifaffen santa ya ƙara shigarsa, har tsikar jikinsa na tashi. Juyawa ya yi ya kalli ɗakin, sai ya ga ba kowa, sun fice saboda ganin abin da ke shirin faruwa. Murmushi ya saki yana kallon ƙofar. Fitowa ya yi daga ɗakin yana ƙoƙarin kiran Dad a waya. Ganin kiran Tamiri ya ɗaga hankalin su Dad, ya kalli dakta da Fanna da su Inna ya ce su je su yi abin da ya ce, kada su yi kuskuren da su Tamir za su san da batan ɗansu. Yana gama faɗar haka suka wuce jiki a sanye, shi kuma ya ɗau wayar yana daidaita muryarsa. "Yes son, Dad, my savior is finally oh." A ruɗe Dad ya katse sa da cewa, "Alhamdulillah, son, yanzu kawai ka ɗauke ta ku tafi gida, ka kula mana da ita sosai, ta samu hutawa kamar na kwanaki, kai ma kana buƙatar hutawa, so ku huta, mu kuma za mu kula da Walid." Shiru yayi yana nazarin muryar Dad ɗin nashi kamar akwai wani abu a ciki, amma bai kawo komai bai ce, "Okay Dad." Ya katsa wayar tare da juya. Daidai nan su dakta suka iso. Ba ɓata lokaci dakta ya discharging nasu saboda cika abin da Dad ɗin ya ce. Sai Inna da Fanna kuwa sai murnar ƙarfin hali suke, wanda duk aikin Dad ne. Ciki suka shiga, Anti Sa'ada ta haɗa kaya, Fanna da Inna suka kama Nazil ɗin yana biye da su a baya, ji yake kamar suna ja masa ita da ƙarfi. Har sun kai mota ya ce, "Ku bani 3 minutes na je na gano my little soldier." A razana suka kallo sa duka a tare, tashin hankali ƙararra bayyana a fuskar su, amma babu wanda ya iya samun bakin magana. Ganin da gaske can yayi ya sa Fanna ta yi saurin sakin Nazil tare da ɗan sa kafa ta take mata kafa. "Ah!" ta faɗa da ɗan ƙarfi. Aiko kaman yadda ta tsammata, a ruɗe ya juyo tare da ɗagowa na riƙo hannunta. Ajiyar zuciya Fanna ta saki tana riƙo Nazil ɗin, cikin damuwa ta fara faɗin, "Oh, I'm really sorry sister, wallahi ban sanya aka yi na taka ki ba, sorry." Girgiza mata kai Nazil, mamakinta na karuwa da abubuwan da take gani. Kamar kuwa yadda suka tsammata, fasa zuwan yayi, ya kama hannunta ya shigar da ita motar, ya zagaya shi ma ya shiga. Kallon su Fanna da suka tsaya yayi, Fanna ta yi saurin sakin fuska tana cewa, "No bi, ku tafi, ni zan zo da su Inna a mota na." Inna ya kalla, ita ma ta kakalo fara'a tana cewa, "Eh, za mu zo a tata motar tunda dai duka ɗaya ne." Murmushi ya saki tare da jan motar suka bar asibitin. Tuƙi yake hankali yana ɗan satar kallon gefen ta, jin kansa yake cikin wani irin tsantsar farin ciki mara misaltuwa. Ita dai kanta ƙasa yake saboda ita, tambayoyi ne fal a ranta. Suna isa gidan bata yi mamaki ba dan ganin, saboda ta san suna da tarin dukiyar da za su yi goma irinsu a Kana. Yana yin fakin a harabar gidan ya fito ya zagayo gefen ta ya buɗe ƙofar. Rintsa idanunta ta yi saboda ganin abin da yake shirin yi. Ɗaukar ta yi cak kamar baby, da kafa ya tura ƙofar ya yi ciki da ita. Kallon fuskar ta yake yana jin nishaɗin da shauƙinta, idanunta a rintse suke har ya fara hawa stairs da ita ya isa ɗakinsa. Bai tsaya a ko ina ba sai a bedroom ɗinsa ya kwantar da ita a lafiyayyen gadonsa. Saurin kifewa ta saboda kallon da yake jifanta da shi yana firgita ta, saboda ta san ma'anar kallon tun a wancan lokacin. Ya so yin wani abu sai ya rarrashi zuciyarsa ya fasa, ya faɗa toilet yana sakin wani shu'umin murmushi. Ruwan dumi sosai ya haɗa tare da turaren wanka mai sanyin kamshi. Tun a can ya tuɓe ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Har lokacin idanunta a rufe suke, sai bai yi wani babban motsi sai jin ta yi ya ɗaga ta. Toilet ya dire ta tare da zame hijab ɗin jikinta yana kallon fuskarta da ke ƙara masa santa. Ƙanƙama jikinta ta yi, hawaye na bin fuskarta saboda jin ƙoƙarinsa na son raba ta da kayan jikinta. Ɗagowa ya tare da tallafo fuskarta yana kallon hawayen da ke gangarowa kan bakinta, ya mai da kallonsa yana matsar da fuskarsa zuwa nata a hankali. Jin numfashinsa na matsowa ga fuskarta ya sa ta buɗe idanunta, wanda hakan ya yi daidai da saukar bakinsa cikin nata. Kissing ɗinta yake yana lamshe idanu, alamar ba ƙaramin daɗin hakan yake ji ba. Jikinta ne ya mutu gabaki ɗaya har ƙafafuwanta suka gaza mata. Ya tallafo ta jikinsa yana ci gaba da tsotson bakinta. Shagalar da ta yi ya sa har ya cire mata kaya bata sani ba, sai da ya cira ta cak yana saka mata murmushi. Ta lura tsabar kunya kawai sai ta sakar masa kuka. Cikin bathtub ya jiye ta yi saurin kankame sa saboda ganin zai koma seti da ita don ya riƙa kallonta da kyau. Murmushi ya saki yana raɗa mata, "Why, ba kya son na ga sai biyo ɗina da kyau ne?" Cusa kai ta yi a kirjinsa tana ƙoƙarin sakin wani sabon kukan. Yayi saurin tallafo ta yana cewa, "No, no, please don't cry, na daina, okay?" Da ƙyar ya samu suka yi wankan, ya naɗo ta a towel suka fito. A Dressing chair ya je ta tare da buɗe wardrobe ya ɗauko mata wata fitinanniyar sleeping dress ya je mata. Mai ya shafa tare da turare, ya saka farajar lafiyar sa ya fice da ɗan sauri saboda sallar isha da aka tayar, dama ya ɗauro alwala. Mai ta shafa ita ma jiki a sanye kafin ta ɗan saka turare, ta ɗaga rigar da ya aje mata don ta saka. Ai da sauri ta dire, duk da ita kaɗai ce a ɗakin. Doguwar hijab ɗin sallah da ya aje mata ta ɗauka ta zura ta tada sallah. Tana gama addu'a sai gasa ya shigo ya ce ta tashi su yi nafila. Ba ta da baki ko ƙarfin musu, don haka sai ta tashi suka yi nafilar su suka gama tare da addu'a. Kamo ta jikinsa yayi ya zama hijabinta. Wasu yawu ya haɗe da ƙyar amma a fili sai ya miƙe tare da miƙar da ita yi falo da ita. Suna shiga Nafisa na aje tire ɗin ta juyo saurin ɓoyewa bayan sa Nazil ta yi saboda rigar ta ba ta da maraba da tsirara. Nafisa na ganin haka ita ma ta yi saurin ficewa tana sunna kai. Zaunar da ita ya bata gasasshen nama da ya sa Nafisa ta gasa mata mai kyau. Da ƙyar ta ci, ya bata furut ta ci kaɗan suka koma ɗaki. Tsoro ta yi bakin gadon don duk tsoronsa ya cika ta, don ita sam kunyarsa take ji ba kamar Jamil ɗinta na da ba ne da ba ta jin kunyarsa saboda sun saba, shi kuwa kallon sabon mutum take masa. A hankali ya jawo ta jikinsa ya haye tsakiyar gadon da ita yana shinshinarta. Rungume ta yayi a jikinsa sosai yana son su yi bacci, amma tudun ƙirjinta da yake ji a ƙirjinsa ya hana sa hakan.
Masu sauraro.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.